Wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinta na sintiri a yankin Difa ta aza hannu akan wani gungu na waɗansu 'yan ta'adda su guda shidda, a cikinsu akwai mace guda. Shi dai wannan gungu aikin shine sace-sace na dabbobi, shiga gidaje da kuma wasu shaguna da makamai. Wannan shine aikin da suke nan suna yi. Jami'an tsaro a cikin ƙwarewarsu sun aza hannu akan waɗannan mutanen, an kuma samu kayayyakin da suka sata. Haka zalika, a wani fannin kuma, da samun labarin cewa waɗansu 'yan ta'adda sun tare waɗansu motoci guda biyu ɗauke da al'umma farin kaya a kan hanyar Gegime Bilabirim. Jami'an tsaro a cikin gaugawarsu da ƙwarewarsu a kan wannan aikin, duk da irin ƙalubalen da ke ga hanyar da ke nisan kilomita 3 zuwa Gegime, runduna ta jami'an tsaro da ta samu ɗauki daga jami'an tsaro na sararin samaniya sun gano waɗannan 'yan ta'adda a bakin kogin Lak. Bayan musayar wuta, su dai waɗannan 'yan ta'adda sun nemi faɗawa a cikin wannan kogin, inda an kashe mayaƙan Boko Haram guda huɗu. An kuma gano gawar guda biyu cikinsu a kan ruwa, sannan kuma an samu mutum biyu farin kaya wanda aka karɓo daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. An kuma lalata kwale-kwale ɗaya da kuma karɓar cimaka wadda ake kaiwa 'yan ta'adda wadda suke amfani da ita a wannan yankin. Cikin tsarinsu na ba da tsaro a kan hanyoyin da al'umma suke zirga-zirga a kansu, jami'an tsaro tare da ban hannun al'umma farin kaya, kuma ban hannun jami'an tsaro na Gegime, yankin Lari da ke nisan kilomita 16 da Gegime. A nan, jami'an tsaro tare da al'umma farin kaya sun gudanar da ayyukan gyaran tsaftace waɗannan hanyoyin, inda suka sare itatuwa da suka tare hanya, da kuma kwakwashe dukkan waɗansu itatuwa da suka tare hanya, wanda a nan ne mayaƙan Boko Haram ke shiga suna ɓuya domin gudanar da ayyukansu na ta'addanci a kan hanyoyin da al'umma ke zirga-zirga a kansu. Wannan ke nuni da cewa jami'an tsaro da al'umma farin kaya sun gama ƙarfi da ƙarfe domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin waɗannan yankunan. A cikin jihar Tilaberi, a cikin tsarin aiki na Operation Niyya, jami'an tsaro na ci gaba da kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk da irin ƙalubalen da ke da kwai a cikin wannan yankin da ke bisa iyakoki. Rana ta 26 ga watan Janvier 2025, a yankin Banjo da Bura, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinta na sintiri da sa ido sun aza hannu akan wani ana zargin shi ne da aiki tare da wani gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin. Binciken farko ya tabbatar da cewa shi dai wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ke ba 'yan ta'adda rahoto akan sintiri na jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu a wannan yankin. Wannan mutumin take yanke an damƙa shi ne ga runduna ta Brigade Territoriale ta Dargwal domin a yi bincike a kansa da kuma gano tare da su ake gudanar da wannan aikin. Washe garin, a yayin gudanar da wani aikinsu na sa ido a arewa maso yamma ga Tera, tsakanin Fetal Kole da Tarataku, binciken da jami'an tsaro suke nan suna yi na gano waɗansu 'yan asalin ƙasar Morocco da ke ɗauke da kayayyaki na kamfanin wuta Nigelec da waɗansu 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su. Rana ta 18 ga watan Janvier 2025, a yayin hitowarsu daga Dori ƙasar Burkina Faso zuwa Tera ƙasar Nijar ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka ƙaddamar sun gano waɗansu motoci guda huɗu wanda ke ɗauke da kayayyakin. Sai waɗannan motocin tuni an isar da su a babban birni na Yamai, wanda kuma an damƙa su ne ga jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale domin a yi bincike a kansu. Sai dai su waɗannan 'yan asalin ƙasar Morocco wanda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su har yanzu ba a same su ba. Jami'an tsaro na ci gaba da bincike a cikin wannan yankin tare da ban hannun takwarorinsu na gamayyar ƙasashen AES domin gama ƙarfi da ƙarfe a cikin wannan yankin na iyakokin ƙasashen guda uku. A cikin jihar Dosso, a cikin tsarin na Operation Damisa, jami'an tsaro da ke gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda. A maraicen Litinin 27 ga watan Janvier 2025, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da aikin akan kogin Isa ta hango wani kwale-kwale wanda ɗauke da waɗansu kayayyaki da ake kaiwa 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin Park W. Tuni an gano waɗansu bididuwa masu ɗaukar litar 25 na isansi da aka ajiye a cikin wannan dajin na yankin Sugu da Kwara. Wannan ke nuni da cewa 'yan ta'adda ne da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin aka ajiye ma wannan kayayyakin. Jami'an tsaro a cikin gaugawarsu da kuma ƙwarewa tuni sun tarwatsa wannan kwale-kwalen. Cikinsu akwai mutum biyar wanda su ne ke kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke aikin ta'addanci da shi. Mutanen kuma an damƙa su ne ga jami'an tsaro na gendarmerie na yankin Falmey domin a zurfafa bincike a kansu da kuma gano gungun 'yan ta'adda suke wa aiki da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin. Baya da haka, Wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinta na sintiri da kuma sa ido a yankin Sukukutan, a yayin sintirin nata ta gano waɗansu 'yan ta'adda guda biyu kore da dabbobi na sata. Wannan aiki ne na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. Haka zalika jami'an tsaro sun aza hannu akan wani shi ma wanda aka samu a ƙauyen Dubarma, wanda shi ma aikin shi kai ma 'yan ta'adda isansin da suke amfani da shi a yayin aikin ta'addanci. Su da waɗannan mutanen guda uku tuni an damƙa su ne ga jami'an tsaro domin a zurfafa bincike a kansu. Rana ta 28 ga watan Janvier 2025, kimanin ƙarfe 7 na yamma, runduna ta jami'an tsaro mai lamba 2 da ke gudanar da aikinta ta aza hannu akan wani gungu na waɗansu masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ke gudanar da aikin a yankin Misira. A yayin kama waɗannan mutanen, jami'an tsaro sun buɗe wuta, inda an halaka ɗaya daga cikin waɗannan miyagun mutanen. An kuma samu birgi uku na tabar wiwi da wani moto da kuma waya tafi da gidanka da kuɗi kusan jika 200 da jika 5 da dala 100 na sefa. Ga baki ɗaya an damƙa su ne ga jami'an tsaro na Brigade Territorial na Falmey domin a zurfa bincike a kansu. A cikin jihar Tawa, a cikin tsarin aikin na Operation Shara, runduna ta jami'an tsaro mai gudanar da aikinta a yankin gundumar Konni ta samu wani sahihin rahoto da ke bayani akan waɗansu mutane guda uku a kasuwar Bazaga. Rana ta 28 ga watan Janvier 2025, jami'an tsaro bayan zagaye wannan yankin sun aza hannu akan ɗaya daga cikin waɗannan mutanen wanda shi aikin shi ne dillancin dabbobi. Shi da wannan mutumin ɗan asalin ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ana zargin shi da aiki ne tare da wani gungu na 'yan ta'adda, wanda tuni an damƙa shi ne ga hukumomi domin shi ma a yi bincike a kansa, a gano wani irin aiki ne yake wa gungu na 'yan ta'adda. Kana daga bisani jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano sauran abokanin nashi wanda su ma aikinsu shine aikin ta'addanci. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙara jaddada godiyarsu a game da goyon bayan da kuke kawowa domin kare wannan ƙasar tamu ta Nijar. Goyon bayan ku shine ke ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar. Canwan layi na nan buɗe, ku kira a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ku yarda da shi ba. Bangare na jami'an tsaro na sojoji, ku tuntuɓi lamba 40 40. Bangare na jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku tuntuɓi lamba 40 00. Bangare na Garde Nationale, ku tuntuɓi lamba 280. Bangare na jami'an tsaro na Police Nationale, ku tuntuɓi lamba 83 83. Allah zamna da ƙasar mu lafiya.
‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ga namijin ƙoƙari da jajircewa wanda jami'an tsaronmu masu albarka na ƙasar Nijar suke yi. Tun daga yankuna daban-daban, abin da ya shahi Difa, ya shahi Tilaberi, ya shahi Tawa da Doso da sauransu. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa maɗaukaka da sunayensa masu kyawu, ba mu da abin da za mu yi ma waɗannan bayan Allah illa mu yi godiya da addu'a da fata alkhairi akan Allah ya tsare mana su duk inda suke. Duka wani jami'in tsaro da yake sanya tufafi domin kariyar al'umma da dukiyoyin al'umma da ƙasar Nijar, Allah ka tsare mu shi. Dukka wani jami'in tsaro mai sanya tufafi domin kariyar al'umma da ƙasar Nijar da dukiyoyinsu, Allah ka tsare mu shi. Dukka wani jami'in tsaro na cikin gida da na bakin boda da suke sanya tufafi domin kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma da ƙasar Nijar, Allah ka kare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su. Allah ka taimake su da taimakonka. Ya Allah, duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka tinkare su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Duk inda maƙiya suka gina musu ramu, Allah ka zumbu maƙiyan a cikin waɗannan ramu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Ƴan uwa musulmi masu albarka, ana kira da babban murya, ya ku talakawan Nijar, maza da mata, duk lokacin da ka ga wani abu wanda zuciyarka bata kwanta da shi ba, to ka yi ƙoƙari ka sanar da jami'an tsaro mafi kusa gare ka, domin a ƙoƙarta ɗaukan matakai da a daƙile wannan ta'addanci tun bai cutar da al'umma ba da dukiyoyinsu. Wannan shine kira na musamman wanda ko da wani lokaci ake yi ga al'umman musulmi. Duk inda ka ga abin da baka yarda da shi, bai kwanta maka ba, ka yi ƙoƙarin bayyana wannan al'amari wurin jami'an tsaro mafi kusa gare ka, domin a samu a daƙile wannan fitina. Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasan malamai Da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu. Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu. Allah ka kare mu da sharrin maƙiya. Allah ka kare mu da sharrin mahassada. Allah ka kare mu da sharrin masu sharri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.